Wa man wasfuhu ko kar ku damu da maimaitawa. Wa man wasfuhu al-jahlu wa dhulmu la matama'a fi istiqamatihi wa i'tidalihi albattata. Fayujibu lahu dhalika badal al-jahdi fil ilmi an-nafi'i alladhi yukhrijuha rankenan bihi an wasf al-jahli wal amal as-salih alladhi yukhrijuha bihi an wasf adh-dhulmi. Kake na sai mun gani wannan azzalumi da ya ce ya tuba, to muna zuba ido. Ko wannan azzalumi da aka hukunta shi, muna zuba ido da aka hukunta shi ya tuba. Ai kaga wani barawo da ya sata a zamanin Annabi, aka yanke masa hannu. Ya zo wajen manzo Allah, ce, "Manzo Allah, ka nema min gafara. An yanke masa hannu, amma yana nema yanzu kuma Allah ya yarda da shi. Wannan hukunci da Allah ya sa a yi masa, an masa hukuncin Allah, a nema masa gafara." Annabi ya nema masa gafara, ya nema masa gafara, ya nema masa gafara, har abu ya ba mutane sha'awa. An ce daga nan ya zama na Allah. To kuma ko wanda za a yanke masa hannu, ka dubi ɓarawon gidan Abubakar ɗin nan, radiyallahu anhu. Ɓarawo ne ya zo ya kawo halifa ƙara, an yanke masa hannu, an yanke masa ƙafa. Gwamnan Abubakar ya yanke masa hannu kuma ya yanke masa ƙafa, da ƙafa ɗaya ke gagarawa da hannu ɗaya. Ya zo gidan halifa ya zama sa ce, "To ka yi haƙuri, hukunci ne hukunta ka haka. An yi amfani da zahiri ne aka hukunta ka haka." Ɓarawon nan ya ce to shi kenan. Ana nan ana zaune malam, a gidan ba sai aka rasa wata sarƙa ta miliyoyi ba. Aka shiga aka fita, ina sarƙa nan ɗakin zuwa nan ɗakin sarƙa ta ɓata. Ɗan talukin nan ya fito ya dinga tsine-tsine a gidan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sata a gidan waliyai, Allah ya tsine wa wannan barawo. Sata a gidan waliyan Allah, yanzu irin wannan bayan Allah za a yi wa sata, kai barawo bai da mutunci. Aka saki security, ana suna dubawa, suna dubawa inda ake sai da sarƙa, sai ga sarƙa. Kai malam mai attajiri na aka samu sarƙa? Ce a wani ne ya kawo min ita. Ya kamannin sarki ina da ƙafa ɗaya. In ka gan shi za ka gane shi? Ce zan gane shi. Aka zo da wannan mutum, ce shi ne wannan ma. Kai ba kai ka kawo min ita ba? Ya yi shuru. To kaga wannan tuban shi a yarda da shi, an yanke masa hannu, an bai tuba ba. Don haka kaga ana nan ana zuba surutun bakin duka wannan kayi magana, yanzu muna jiran mu ga sakamakon magana. To Allah, don haka nan ainihin ilimi zai kawar da jahilci, aiki nagari zai kawar da zalunci. Wala shakka wala mira'a fi anna al-ilma muqaddamun ala al-qawli wal amali. Ina ga kuskure ne ya ce ala al-qawli wal ilmi, ko ya kamata amalu ne, gaba zai tabbatar mana da haka. Ko shakka babu, ko kokanto, ko ja in ja babu, fi annal ilma, ilimi muqaddamun alal qawli, shine farko kafin magana ta aiki, wal amali, da aiki daga babuwa. ولقد كان الإمام البخاري بغاية الحسافة. إمام البخاري wajen ƙololuwar hikimansa, kawo abu mai hikima, haithu sannafa baban, ya haɗa wani babi, wasa mahu babul ilmi qabla al-qawli wal amali. Kun ga can ya nuna amalu ne. Yaqulu Sheikh Abdurrahman al-Jambali ko Al-Hanbali kai Al-Hanbali rahimahullah.
Amin.
Ya buɗe baka ice tarahama tarajjama rahimahullah. Shi Imam al-Bukhari kenan yayi babi, ma'ana yayi babi, yayi matashiya bil bida'ati bil ilmi, a fara ilimi, kaga a kawar da jahilci. Li'anna ta'allum al-ilma al-fardi muqaddamun. Koyon ilimin wajibi shine farko kafin komai, alal qawli wal amali. Ilimin wajibi, ilimin aiki, farawa da shi shine dole.
Wa dhalika anna qawlal mar'i, maganan mutum, wa amalihi, da aikinsa, la yuslihu, ba fa zai kyautatu ba, ba zai yi kyau ba, illa idza sadara an ilmi. Duk abun da aka yi in dai ba ya taso daga ilimi ba, wannan abun bai ba da wata fa'ida. Komai kyan abu, komai yawan abu, har dai bai taso daga ilimi ba, wannan abun ba zai kyautatu ba, illa idza sadara an ilmi. Wato kai ka san da ilimin da ake nema, ilimin shari'a, ilimin shari'a na Ibn al-Qayyim. Qala Allah, qala rasuluhu. Wa fil hadith an Aisha radiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk mutumin da ya aikata wani aiki daga cikin ayyuka ba umurninmu kansa, wannan aikin sokakke ne, rosasshe ne, Allah ya dawo da shi, bai karɓa ba. Saboda in an yi aiki an gama, ana kai wa Allah shi. To wanda ya aiki ba daga umarnin Allah ba, ba daga umarnin manzon Allah ba, wannan aikin an kai wa Allah an dawo da shi. Wannan hadisi yana ba da tsoro akan bidi'a. Komai kyan bidi'a, to malam haɗari ce, Allah bai karɓarta. Ba maganan abotan Allah ka ce ya kamata kaza i kamata ba a addini ba, sai dai Allah ya ce, annabi ya ce. Wa qad qila: wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Duk wani wanda bi gairi kullu wa kullu, duk wani wanda man bi gairi ilman ya amalu bi gairi ilmi, duk wani mai aiki ba da ilimi ba, ba da hujjar Allah ya ce, annabi ya ce ba, a amaluhu marduda. Kuna ji? Ayyukan su mai daddo ne, la tuqbal. Ai hadisi ya fasa, hadisi ya wake. Saboda kana ko tasbihi kai ba irin yadda annabi ishe ai ba, Allah bai karɓan tasbihin nan naka. Wa hal yumkinu ibadatu llahi allati hiya haqquhu ala khalqihi wa khalaqahum laha illa bil ilm? Wa hal yumkinu ibada? Al ibadatu la yumkin. Wannan hal ma'anarsa bai yiwuwa. La yumkinu ibadatu llahi, bautatawa Allah bai yiwuwa, allati hiya haqquhu, wacce take haƙƙi ne na Allah, ala khalqihi wa khalaqahum, ya halicce su, laha, don wannan bautan, ba ta halatta illa bil ilmi, sai da ilimin addini, sai da ilimin faɗin Allah, faɗin bayanin manzon Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, hujja kan wannan duk maganan Allah: fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Ka sani lamurra babu wani abin bautatawan gaskiya sai Allah. Allah ne abin bautatawa. Wastaghfir li dhanbika, banda nan ka nemi Allah gafara. Kaga wannan kalma ka santa, kaga an kasanta kaulo ne. La ilaha, babu wani abin bautatawa, ba wani kere, ba wani shuri, ba wani gizo-gizo, ba bakan gizo da ake bauta, ba mala'ika, ba annabi, sai Allah kaɗai. Kuma babu wani mai ibada a doron duniyar na sai wanda ya riƙe haka. To bayan ka san wannan, kaga wannan ka ilimin wannan, wastaghfir li dhanbika, kaga wannan aiki ne. Sai kuma ka nemi Allah shi gafarta maka abubuwan da suka gabata. Walil mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah ne ya san kai komanku, wa masawaakum, da makomanku. Na'am.
Alaikum salam.
Malam, wato wannan shine ya nuna cewa kamar mutanen da za su faɗi sai su ce manzon Allah, wato shine.
Eh, banda ko ka kira manzon Allah, ko ka kira mala'ika, ko ka kira wani mutum daga cikin bayin Allah, ka Allah za ka kira. Shi ne. To wannan haka, ko wani mutum da kake ganin girmansa, sawa'un na kirki ne ko na banza ne, duka ne. Wani aljani zai kira, wani mala'ika zai kira, wani menene duka. La ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
Dangane da hadisin nan.
Hadisi da ina da alaka da wannan.
Ni hankali na yana tashi yanzu kamar masu sallah da distance ɗin nan. Ni duk sai in na karanta wannan hadisin na ga yadda ake sallah ɗin da distance, sai hankali na ya tashi.
Ai ba wannan ba, duk abin da ka sani ya tarkato ya shigo ciki. A ko menene aka yi ba yadda Allah ya tsara ya faɗi ba, ba yadda manzon Allah ya tsara ba, wannan abun mai dajje ne, kuma sai an ji lahira za gani. Duk ibada da kai baka ganta ba, amma za a je lahira. Wannan hadisi ne ingantaccen, Bukhari da Muslim ruwaito shi. Ko menene formula ce aka ajiye mana ita nan da shekara 1000, wanda ya saba yana ciki. Babu zamani da zai zo ya canza addinin musulunci, mu'amaloli na ke canzawa, amma ayyukan addini na ibada ba a canza su. Mu'amala na canzawa, lamuran duniya suna canzawa, amma lamuran lahira ba sa canzawa. Wal wadihul jaliyu, ku bari inda za mu je da nisa. Abubuwan da suke a fili, alwadih aljali, abubuwan da suke da fili a sarari, min hadhihi al-aya anna Allah amara nabiyahu farko ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarci manzonsa bi amraini. Ko na ɗaya bil ilmi thumma al-amal. Ai ilimi sannan ai aiki da wannan ilimin. Kaga ilimi dai bai ba da fa'ida, aiki dai bai ba da fa'ida, sai an yi ne, sai an haɗa. Wal mabadu'u bihi al-ilm. Ilimi Allah ya fara umarni da ba a fara da shi fi qawlihi fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Kaga fa'alam, ga kuma abin da za a sani. Kaga inda aka ce an san kalmar shahada da ‘yar uwarta. ثم أعقبه بالعمل في قوله واستغفر لذنبك، فدل على أن مرتبة العلم، درجة علمي، مقدم على مرتبة العمل. أنا قبات الشيء أكم متاكين أيكي. Ilimi zai kawar da jahilci, ko aiki zai kawar da zalunci. Wannan abu guda biyu ba za a manta sai yadda na kwashi na a tun farko, haka za mu tafi da shi har lahira, ba ƙarshen wannan littafin ba. Wannan abun guda biyu da al'umma za su tsaya su gano wannan ciwo, a gyara wannan ciwon, da matsaloli sun yi sauƙi, za a iya tsayawa a yi aiki. Wannan ko martaban mu tashi mai aiki bai taso ba, muna yin aikin a nan gobe na gushewa, saboda bai da foundation. Mai isa Allah da ya tashi ce za a shiga musulunci sai da la ilaha illallah? Mai isa duk wata ƙungiya ta sunna in ta tashi za ta yi magana sai ta fara da a kawar da dogolo a kafa sunna? Littafi za ga littafi na sunna wanda yake so ya magana tarbiyya sai ce ainihin ihya sunna wa ikhmadul bid'ah. Aka sawa akai yadda kasan za a ce la ilaha illa Allah. Wancan suka ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Wa'ancan suka ce at-tasfiyatu wat tarbiyatu. A rage, a tashi, a share, a fitar da duk jibin da ke ciki, a zo a kafa gaskiya. Ya yi daidai da la ilaha illa. Maganganun garinsu daban-daban, zamaninsu daban-daban, amma za ga saƙon abin da suke faɗi abu ɗaya ne, illa sun saba kalmomi.
Wancan dattijo ice Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'i. Wancan na wancan ƙasan suka ce a tasfiyatu wa tarbiyatu. Wa'annan na nan ƙasan suka ce su Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. Wanda ya fi su fasaha gaba ɗayansu ya ce la ilaha illallah. Duk ya fi wa'annan fasaha. Abu ɗaya ake so a yi, abu ɗaya ake so a cimma. Wa annal ilma shartun fi sihhatil qawli wal amali. Ilimi sharaɗi ne wajen ingancin duk wani magana da za a yi. Tasbihi, la ilaha wane ne duka, wal amali sharɗi ne na ingancin aiki. Duk abun da aka yi shi ba da ilimi ba, abun nan rusasshe ne. Wancan baitin matasa ku riƙe shi ku haddace shi. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal a amaluhu mardudatun la tuqbal. Ko yau ka taɓa jin baitin ko ba littafi a hannunka, na san ka riƙe. Nan kuma ba haka ba, tambaya aji. Sai an zo fita tukuna ko ba za a tare. Sai to yaya karatun da aka yau, ka riƙe ka'ida? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ko ɗan ƙaramin yaro. Ko bacci za ka yi, kafin ka fara bacci to ka riƙe wannan tuku. Fala yu'tabaru illa bihi. Right.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, wannan aya da aka karanta kamar tana ƙarfafa maganar da aka na cewa fadlul alim alal abid, kuma fifita ilimi.
Eh, eh, shi wannan duk zai zo maka nan. Karɓi abin da aka baka na wancan ainihin mai magani ne. Yanzu karɓi wannan, in ka je majalisar ka kai tarihi. Ka riƙe dai wannan abin da aka gaya ma, ka ɗora a kai. Saboda kana wa annal ilma shartun fi sihhatil qawli wal amali. Fala yu'tabaru illa bihi. Ba a yadda a ƙirga wani abu na magana da aiki sai in ya zo daga ilimi. Ilimin nan muqaddamun alaihi ba. Man wa man? Alqawl wal amal. Li'annahu musahhihun niyya. Ilimi shi ke kyautata niyya. Al-musahhahati lil amali. Ita kuma niyya mai gyara aiki. To kaga da kenan hisa tun a farkon littafin sa muke son a dinga ganewa, maimakon ka fito da littafi yana cewa kafin a shiga dole a san wasu asali guda biyu, tunda duk tsiya ta duniya daga wurin suke bullowa. Shine ne jahilci da zalunci. To kuma in an san su, aka san su ne asalin tsiya, ya za a kawar da su? Ga yadda za a kawar da su. In an kawar da su, wancan za a kawar da shi da ilimi mai amfani, wannan za a kawar da shi da aiki na gari. To kaga daga nan dan aka ce za a yi tafiya da waɗannan ne kaɗai za a iya tafiya tare da su. Wanda suka fahimci haka, wanda suka yadda da haka, wanda suke aikata haka, da waɗannan ne za ku iya yin gini da su. Duk wanda bai da wannan to ba abokin tafiya ne ba. Gayyar tafiya ku shirgi ce, za ta rushe kayan bari. Wa qala Qatada rahimahullah, a jama'a ashabu rasulillah, sahabban manzo sun haɗu, anna kulla man asa Allah bihi fa huwa jahala. Sahabbai sun haɗu akan anna kulla man asa Allah bihi, duk wani abun da aka saba wa Allah da wannan abun nan, wannan abun jahilci ne. Duk abin da aka dakata shi aka saba wa abun da Allah ya ce, Allah ya ce kaza, aka bi wannan abun aka saba maganan Allah, wannan abun jahilci ne. Wa qala Ali radiyallahu anhu, kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi, wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Ya isa ilimi daraja, a daraja ta isa ilimi daraja an yadda iya man la yuhsinu, wanda bai iya bai da awashi. Mutum ya samu Imma iyi shiga irin ta malamai. Lulluɓe suke yi, dogon riga suke yi, menene suke yi, shi ma ya shiga ciki ya zauna shiru a shi. In an yi sallama shi ma ya kakara ce salamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Masha Allah Ustaz. Ya yi da'awan shi wanda bai iya shi bai yi da'awan shi ya shiga cikinsu ya zauna, shi ma abin ya ba shi sha'awa, ina ma haka yake. Wa yafrahu bihi, ya murna idza nusiba ilayhi. Ba gani ba in an ce mutum Allah ya gafarta malam, kullum sa buɗewa yake, haɗawa yake yi. Tun da mai ba du'a'i ne ba, take ne na malami, take ne kawai. Wa kafa bil jahli ainihin mai zamman zargi ya isa jahilci zargi an ya tabarra minhu. Mutum ya yanke daga jahilci, ba ya son a jingina shi ga jahilci ko da jahili ne kuwa. Man huwa fihi. Duk abin da aka ce ko ta aka ce kai jahili ne baka iya keke ba. Kaga da jahilci ba ya kada iya keke ba. Za ka ji daɗi. Kuma gashi baka iya keken ba. Zakan Allah baka iya ba. Ga ɗan ƙaramin yaro ya hau ya dawo, wancan ma ya hau ya dawo, wanda ya hau ya dawo, amma kai ba iya ba. Sai kai jahili ne baka iya keke ba. Ce ka ba dai kalmar nan dai da ka canza min ita ai da yafi. Ko da abun banza ne aka ce kai jahilinsa ne, malam ba ka ji daɗinsa ba. Ba ce jahilci bai da kyau. Wa innana la na'adu sawaba, ba mu tsallake iyaka ba daidai ba idza qulna inna dawa al-jahli huwa su'al. Maganin jahilci tambaya. Duk mutakabbiri ba zai yi ilimi ba. Ka tambayi abin da baka san shi ba. Kama ashara ila zalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fi qawlihi fa innama shifa'ul 'ayyi su'ala. Warakan jahili tambaya. فنبه الرسول صلى الله عليه وسلم على أن الجهل داء وشفاؤه في التعلم والسؤال. النبي ya faɗakar da al'ummansa akan lalle jahilci irin wani ciwo ne. Warakan wannan ciwo guda ina nan wurin neman ilimi da kuma tambaya. Wa inna tanwiha sabiqa, wannan faɗakarwa da ta wuce, lam yakun afawiyan, ba haka kawai ta zo ba, da gaske ne akwai asali. Bal kana amdan, ana sani aka kawo shi. Hatta nada'u fil hisbani, har mu sa cikin tunanin mutane ma turma ilaihi kalimatu min al bayani. An yi wannan magana ne ana sane saboda duk maganan da za ta taso yanzu a riƙe ta. Wa hatta la nusbiha fi shakkin ba'da al-amal. Ba za mu waye gari cikin kokanto ba bayan aminci. Fa naqulu wa billahi tawfiq. A wannan duka kaga shimfiɗa ne akan tazkiyatun nafsi. Ta'arifu taskiya wanda kaga ai na cewa dole asali kafin komai ya kamata a san asali. Asalin duk sharri jahilci, zalunci ko taurin kai. Maganin waɗannan kuma jahilci ilimi mai amfani. Maganin zalunci aiki na gari. To yanzu abin da za a dawo, ya za a wanke rai? Wahiya min alfi'li at-tazkiya. In ka ɗauko aikin at-tazkiya kamar yadda shi aiki zaka kenan, zaka shay'a. Abu ya tsarkaka ko an tsarkake abu. Zakawan masdarin kenan. Ana ba shi wa zaka'an wa zakatan. Ai wannan abu nama za ce ba ya tsarkaka ba ne ba fuwan. Ma'ana an ce zaka shay'a, abu ya haɓaka. Ya haɓaka, ya ƙaru. Zakawan wa zaka'an wa zakatan asalin ai nama wa zada. Ya haɓaka, ya daɗu. Kalmomi ne wa'ina ma'anan su ɗaya, nama wa zada. Wa zaka fulanu bi ma'ana tahura, shi kuma wa saluha. Duk kalmar ta ɗauka. Dama kan samu kalma mai ɗaukar ma'ana biyu.
Wane ya yi zaka wane, ai ma'ana ya yi tsarki, wane yau ya gyaru, ya zama na Allah. Wa zaka nafsahu, in an ce zaka nafsahu ai madahaha, kama ja'a fi qawlihi ta'ala alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa laham. Bayan Allah su ne wa'annan da ke nesatan laifuka da manya-manyan laifuka, manyan laifuka da masu munin su, sai dai ƙanana-ƙanana su ma jifa-jifa ba tutur ba. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai yalwataccen gafara ne ga wa'annan ƙanana-ƙanana, tunda daga sallah zuwa sallah ana yafe su, daga juma'a zuwa juma'a ana yafe su, umra zuwa umra ana yafe su, amma in an bar wa'ancan manya. Huwa a'lamu bikum, shi ya san ku, idh ansha'akum min al-ardi, inda ya halitto ku daga ƙasa kakanku Adam. Wa idh antum ajinna, kuma shine wanda ya faro ku lokacin da kuke cikin jirajirai, zuriyarsa kenan, fi butuni ummahatikum. Asali daga ƙasa, yanzu ƙarshe daga jirajirai, daga maniyi. Fala tuzakku anfusakum. Kaga me za a fasara wannan? Ba za a ce kar ku tsarkake kawunan ku ba. A'a, kada ku dinga yabon kanku. Fala tuzakku anfusakum, ku daina yabon kanku. Wato kenan ku daina in kun yi ai kuna ba mutane labari abin da ce mun yi ƙoƙari, mun yi kaza. Haza tazkiyatun nafsi, wanne ƙoƙari ko kai? Ai na yi ƙoƙari na ga lallai da menene uluhin mana ba zai kuɓuce min ba, sai na baro kaza ma na yi ƙoƙari na so ce to zakkaita nafsa. Fala tuzakku anfusakum, ku daina yabon kanku. Kar ku dinga yabon kanku, mun yi kaza, mun yi kaza, yanzu makarantar mu kaza muke, yanzu muna shiga daji, yanzu muna aikata kaza. Ha za tuzakkuna anfusakum. Ku daina yabon kanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, shi ya san wanda ya dan Allah. To nan kafin ku juya shafi, ba ainihin ma'anan zakka nawa? Na ɗaya haɓaka, na biyu tsarkakuwa, na uku yabo. To haka nan duk inda ka samu kalman zaka sai ka duba wanne ne a ciki. Akwai inda za ta zo haɓaka, haɓakarwa, bunƙasawa. Akwai inda za ta zo a tsarkaka, tsabtatuwa. Akwai inda za ta zo yabon kai, yabo kawai, yabo mata. To saboda haka nan a cikin ayar na kada ku ba an zo da an nuna kada mu yabi kanmu ne ba, a'a ma luga ta kawo ta, sai dai kuma bai hana mu tsinci wannan akan hanya. Amma dai dalilin zuwan ayan ba nuna abin nan ɗin ba cewar akwai kalman zaka da ma'anan yabo. Nan fala tuzakku anfusakum, fala tamdahu anfusakum. To muna da uku kenan. Wa zaka shuhud, nan zai zama tsarkakewa kenan. An tsarkake shaidu. A kafin masu shaidu, kafin shaida ya ba da shaida, sai an tsarkake shi da ya zo ya ba da shaida. Tunda ai ba mai ba da shaida sai tsarkake. Ko? To kafin a ce ka ba da shaida za a yi ma tambayoyi, daga ina kake, daga kaza kake, daga kaza kake. Eh lalle ya tsakaninka da wannan mutum. To an gama wanke ka shine na amma taskiya, to sai ka je ka ba da shaida. Ba haka za a ce kawai zai ba da shaida ba. Babu wata alaƙa tsakanin ku. Da bai wa uba shaida, mabokin gaba bai abokin gaba shaida, an tsarkake ka duk wani na ƙasa da zai hana a ba da shaida an tsarkake ka. To wannan abun da aka yi shine an wanke ka ake cewa a yaren zamani ko don ka ba da shaida. Zaka shuhud ai addalahum, an adaltar da su. An samu ƙari kenan ko akan wancan. Wa minhum taskiyatul murashshah, a nan akwai wanke wanda aka shirya shi don za a bashi aiki li amalin ma. Ina jin za a ba mutum yanzu aiki na gari ba sai an wanke shi ba tukuna, sai an samu taskiya.
Kila daga nan ma kila a takardun sai ka akwai wani wuri sai an sa maka kaza. Ina jin ko hajji za ka je ƙarshe sai an ka fom ɗin an kai wa ko limami ko sarki ya yi stamp. Ya ce eh, wannan duk abin da ake nema tabbas nan yake, kuma mutumin kirki ne a iya sani na, kuma kaza ne an yi sannan za a haɗa. Ko da dai ba a aiki da shi. Ke da ya iya dama ce maka kai wata takamila ne kawai. Wani ya taso kwa ma zai zama ya rubuta ya kaza. Amma da ka'ida da yadda za a bi ka'idar a cika ta an yi daidai. Shine ba za ka tafi aikin hajji ba sai an wanke ka, sai an shirya ka murasha ko lissafar ilal hajji. Wannan mutum an tanada shi zai iya tafiya ije ya aikin hajji. Ai kaga ko ɗalibi sai an tace shi, sai an tsarkake shi, sai an rashaha shi, to za a iya bari. Wannan zai iya fita ƙasa kaza da je su ma sai sun duba cancantan su yayin da ya fito ɗin nan yana da dukkan komai abin da ke sannan a ce zai iya tafiya. To nan kaga duka ana ce masa zakka, taskiya. Da za ka za a zo wurin malami a ce masa ainihin ka rubuta mana taskiya irin fitattun manyan malaman na rubuta min taskiya zuwa zan je makaranta. Ya kuma za ka duba ce tsakani da Allah ba saka ba yadda rubuta ma taskiya. Ban san rayuwarka ba, ban san daga ina ka taso ba, ka koma angonku. Ko kuma wani abu wani daga cikin yan angonku wanda ke an san shi ya yi kaza, na san shi, ka zo min da wanda ya san ka. Wane kaza ba ka san shi kaza ce, to in wani abu ya auku fa ko ne ce eh duk abin da akwai da wannan yaron da ni ne. Shi kenan. Yana zuwa can yana fara karatu ana kama shi da wani abu, fayil ɗinsa za a ɗauko. Wanda malami ne ya masa taskiya, malam wani, ko da ba a zo wurinka ba an riga an maka tabo. Tabon yana nan sai wani abu ya abu kwatsa sai ce ba kai ne ka rubuta wa wani mutum da ya je ƙasar waje ya aikata kaza ka rubuta masa taskiya ba. Kaga kana da sanayya da shi. A lokacin nan kai kuma wallahi tallahin ka zai fidda kai. Iya sani na nai iya kaza ga waɗanda suka ce ga waɗanda suka ce da bahaushe za ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. A tarkata da irin wannan ka samu ka sha da kyar. An ku dama da wata wata tsakanin ku sai amfani da wannan abu kawai a dan ma hukunci. Yasa wannan taskiya ba kuwa in ka zo a rubuta ma taskiya aka rubuta ma taskiya kan ka ji haushi. Don tsakani da Allah ba san ka ba. In ba wanda ka sani ba ciki da bai, ka san baban shi, ka san menene ɗinsa, ka san kakan shi, ka san tasowansa, ka san menene ɗinsa. Ya ce a yanzu sai dai ka zo min da wanda ya saka. In na ga suna da hankali, suna da ƙwaƙwalwa, suna da gazowar fikiri, sun san waɗannan abubuwan, sannan zan kar kai mamaki ka zo min da magana ce ma ka yaro ne kai ban yadda da ilimi ka san wannan lungu-lungun ba. Don ba wuce abu ɗaya ka ba tara ma ƙasa a bi ka yi maka fadanci da magana da menene ƙarshen ta ka je ka ɗauka ka zo ka jefa mutum ba jefo mutum. Sai ko ya haƙuri ka je wanda ya sauko. To saboda zakar shuhud ko ai addala. Sai aka ce wa minhu maganan tana da muhimmanci musamman ma waɗanda kuma ta shafe su. Don da ba karatun kaɗai muke fa'idanta mu muna fa'idantan abubuwa da yawa. Taskiyatul murasha, adaltar da wanda aka shirya shi lil amali ma. Wani na nan zai iya cewa za kana son baka bashi jewa ne rubuto takarda. In dai hawa ne ya ce in baka bashi zan baka. To kai ka je ka rubuta ka bashi? Ce a'a, ku je ku daidaita. Ban sani ba zai iya biya ko ba zai iya biya ba. Ba kuɗi suka haɗa mu ba, ni kuɗi bai haɗa mu da mutane ba, karatu ya haɗa mu. Abin da ya shafi karatu zo, wanda na sani in faɗi ma, wanda ban sani ba ban iya ba. Shi kenan kawai. Amma harkan kuɗi ban san kansu ba. Wa zakka malahu zakatahu. To kaga nan zai koma na farko kenan. Me na farko?
Annama.
Ya shafi haɓakawa, zai ya ɗauka tsarkakewa. Ko ya ɗauke su duka guda biyu. Tunda duk kuɗin da aka cire musu zakka za su haɓaka.
Kuɗin da cire zakka a kuɗi tamkar a shuka dawa ne da ko gero ta tsiro ɗin nan da yawa, sai a ciccire a ciccire duka kaga an bar ƙwara uku in gero ne ko biyu ba, a irin namu noma na asali ba na zamani ba. A bar ko da misalin ƙwaya biyu dawa ne ko ƙwaya ɗaya. To kaga nan in aka ciccire, to ɗayan na za ga ya hayayyafa. In shinkafa ce ta haifi ‘ya'ya da yawa kuma masu amfani. To haka zakkar dukiya take. Zakka tana haɓaka dukiya ne. Ba babin zakka muke ba, amma dai ɗan kaɗan. Duk dukiyar da ake cire mata zakka, za ga Allah na haɓaka ta, Allah na ƙara ta, Allah na ƙara ta, Allah na ƙara ta. Wa zakka ma'ana ai zakata ko zakkarsa. Wa nukhriju min hadha, abu nawa muka yi? Farko dai zakka haɓakawa nama. Na biyu at-tuhur. Na uku almadahu ko? Na huɗu al'adalu kenan ko? Al-ta'dil. Wannan na biyar ya koma na ɗaya ne. Ya ce to wannan tunda ya ɗauko shi ne daga kundayen tafsirin kalmomi, ba mu faɗin kundaye. Wannan zai ce dictionary kaza ya ɗauko, wannan zai ce majin kaza ya ɗauko, wancan kaza ya ɗauko, da ya tara su, to yanzu ana so a fitar da ilimi akan taskiya, ita kuma kalman wanda loti za mu ƙara mata, ko haka ya ishe ta. Wa nukhriju ainihin min hadha bi anna taskiyatan nafsi, da wannan ne za mu gano tsarkake rai, ai ta'diluha, adalta ta kenan ko sai koma na kusa da ƙarshen can ko na hudun can. In an ce taskiyatun nafsi, mayar da ran adala, mai gaskiya, mai ilimi, ta'diluha wa iqamatuha, da tsayar da ita ala tariqil mustaqim. Kafa wani ana buƙatar wannan don kafin komai in ana maganan tarbiyya, kafin a tsallaka ko ina ba, eh, akwai ayoyi, akwai hadisai. Kafin a kawo ayoyi, kafin a kawo hadisai, ka san aikin. Ana nuna ma aikin, kai kuma kana tambayan ayoyi ta bakin kamar da ɗan uwa ke magana ɗazu. Kullum karatu idan aka ɗauko littafi, ka yi ƙoƙarin fahimtar mai littafin mai yake so ya ce kafin ka ƙara naka. In ka gama sanin me yake so ya ce, to a nan ne in kana son za ka ƙara wani abu, kana ya ƙara wani indiga. Amma dai shi saƙon da ya dunkule yake so ya faɗi shi, to a fitar da shi tukuna. Ko da ka shiga maza maza ya ka dawo. Don haka nan asalin wannan kawo fassarar wayannan kalmomi ana son a gane to taskiyatun nafsi a me za a ɗauke ta. Anna taskiyatun nafsa ta'adiluha kenan. Ko? Wancan kenan tarshihuha litakuna lil amal. A saita ta, a gyara ta don ana son za a ba ta aiki. Lokacin da ta gyaru ɗin nan, ita ce in an ce mata la ilaha illallah, to za ta yi aiki. Lokacin za a iya ce maka kaza ba kyau, za ta ɗauka. Lokacin za a ce kaza haram ne, ba ta ɗauka. Amma a musulunci ba a ce maka bar kaza, ga kaza in baka. Ba ce daina kaza ne kuma zan baka kaza. Ka daina aiki kaza in baka kaza. To za ka iya wadata mutane da wannan dukiya? Ba ka wadata mutane da dukiya, sai dai ka wadata su da tarbiyya da kalmomi. Eh, dukiya ba ka da ita, amma gaskiya kana da ita. Don haka nan maimakon ka nuna mutane dukiya, ka nuna musu Allah, ka nuna musu manzon Allah. In har dukiya kuke nema, ku nemi wani wurin, ba mu da ita. In ku gaskiya kuke nema mu gyara kawunan mu, mu zo mu gyara yadda za mu yi amfani da ku zauna ga hanyoyi. Ku zo mu karanta mu gyara kawunan mu. Kai neman dukiya, neme ta can inda take. Nan ba wurin ta ba ne.
Karon Sannan to masu musuluntar nan ana ɗaukar kuɗi ana ba su.
Ina? Ai ba daidai ne ba. Ba a ce a ba su ba, ba a ce ka a ba su ba, amma ya zai ba ga sai mutum ya musulunta sau 10 ba. Gaji mutum ce daga Plateau nake, alal hakika Allah ya gani na riga na musulunta, amma na ga na Kaduna daban ne, ina son a jaddada min musulunci, a bani abin da kyau.
Kuɗi ne za ku ba shi ya nemo. Amma fa an kore ni a gidanku. Ina aiki albashi na a sati kaza, ana min kaza kaza. Yanzu fa kan son an karɓe matata, an karɓe kaza, kuma ni ban iya komai. Yanzu dai kaga abin da ke nan ku tara masa kuɗi. Shi a in dai wannan ne ba mu da shi. Duk nan mu leburori ne. Kowa makala makala ke ci da kansa, ka zauna ka ciyar da kanka, ran da Allah sa ka haɓaka ma ku zo mai addinin tare. A yanzu ba a ɗora ma kuɗi ba, amma ka musulunta ne za ka taya manzon Allah aiki. Kuma za ka bauta kana neman a baka aljanna. To ka zo mu taru mu taya manzon Allah aiki. Bayan nan bai hana a ga wani abu, amma ka asaba musu da kaza. Don an bashi wannan wani abu ne can waje, amma tun farko a ɗauka cewar ya zo ya fara lissafta kaza, ya fara lissafta kaza, ce ai kai kace za ka yi addini, dama can addini wa Allah ake yi. Ka zo ne ka bautata wa Allah, ka ba da kanka ne za ka yi kaza, to ga yadda Allah ya tsara ma. Mu kuma ba mu son ka ba mu wani abu, ba za mu ba ka ba, mu maka ka ba mu. Amma in wani abu ya taso tsakanin mu, in ya same mu ya same mu da mu da kai, in ya same ka ya same mu. Za mu je mu zauna ka nemi abin da za mu taimake ka da shi ɗaya, ka iya wace sana'a. A ni ɗan kasuwa ne, to shikenan bi wannan. Ga a sana'a kasuwa me kake sai da? Ina sai da atamfa ce, to bi wancan. In je baka ga bashin atamfa biyu ko uku ko huɗu haka ka zagaya da ita. Ana bashi daga nan kai jarinka. Wanda na iya, a masha Allah, ga yan fante ka. Je su kuje kwada shi da sarkin wanda. A ni ai dai faskare na iya ce ai kuwa akwai su. Sai mu nemo yan faskare mu haɗa ka da su. Ni noma na saba, noman lambu ce, ba shi Allah ga wani can aikinsa lambu shekararsa kaza kenan. Ka tuɓe shi dala ku ba shi ɗan wani wuri shi ma. Haka nan za mu yi. Ku zo mu nema a hannun Allah. Muna nema a hannun Allah, kai ma nema a hannun Allah. Sannan mu taru mu zo mu yi addini. Ta'diluha. Saitata wa iqamatuha, da tsayar da ita ala tariqil mustaqim. Wan nuril mubin. Wai wannan wace? Rai. Wa ikhrajiha, da fitar da ran min butaqatil ibtida'i, daga tukunyar bid'a, ila sahatil ittiba'i, zuwa fagen da'a ga manzon Allah. Tunda bid'a takure take, to duk wata bid'a, tukunya ta bid'a, a fitar da wannan rai daga tukunyar bid'a ta koma a fili filin yin da'a. Wa yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah fi hadha al-midmar, a wannan fagen, anin nafsi. Yanzu dai wannan koda bai ce muku istilahi ba, wannan shine ta'arifin tazkiyatun nafsi istilaha. Kuma in hadda za ka yi wannan, za ka je menene tazkiyatun nafsi, sai ta da sauran abin da zai iya biyo baya, ɗauke ta daga wuri kaza, mashe ta wuri kaza. Minha an ya arifa annaha jahilatun zalimatun. Daga ciki mutum ya san wannan rai fa jahila ce, kuma wannan rai kuma mecece? Azzaluma ce. Jahilci da me ake kawar da shi? Mai amfani. Wannan zalunci da me za a raba shi da shi? Da aiki nagari. To ya kamata ma ai ko da musulmi wanda yake abin nan, kafin a je magana, ai ba ma magana tubabbu muke ba, daga baya ne ma magana. Duk musulmi ya kamata ka san ranka jahila ce. Ya waje ba ka san ranka azzaluma ce. Yanzu me ya abin yi? Ka nemi ilimi mai amfani da zaka gyara ta da shi. Ka nemi aiki nagari banda bid'a, da shi ne ake gyara ta da shi. Wa annal jahala wa zulma, jahilci da zalunci, yasduru anhuma, na kullowa ne daga gare su. Su suwa? A jahilci da zalunci kenan ko? Tunda jahilci da zalunci ko yasduru anhuma. A shi ne daidai wancan yasduru anhuma kulla qawlin qabihin. Afwan, na gutsure karatun. Duk wani mummunan magana yana tasowa ne imma jahilci wa imma zalunci ko duka. Fa haqiqun Wajibi ne biman hadha sha'anuhu, duk wanda wannan ne ɗabi'arsa, an yargaba ila khaliqiha, yi roƙo ya nema wurin mahalicin wannan rai, wa fatiriha, an yaqiyaha sharraha, ya tsare ta daga sharranta. Ba yasa muke cewa a'udhu billahi min shururi anfusina ba? Eh, shururi anfusina. Wa an yu'tiyaha taqwaha, Allah mahalicinta ya bata taqawarta, wa yuzakkiyaha, ma'ana ya adaltar da ita kenan. Fa huwa khairu man zakka, Allah ne fiyayyen mai sai tare. Fa innahu rabbuha, ai mahalicinta ne, shi ke mallake da ita, shi zai iya gyara ta, wa maulaha, kuma mai gidanta ne. Wa Allah ya kilahu ilaiha, mutum ya roƙi Allah kada Allah ya bashi da ransa. Har Allah ya bar mutum da ransa ya halaka. Tarfata aini. Fa innahu in wakkalahu ilaiha, in Allah ya bashi da ransa, malan halaka. Al'amaratu bisu'i ne. Fama halaka man halaka illa haythu ukila ila nafsihi. Wanda ya halaka fa bai halaka ba sai lokacin da aka bashi da ransa. Kada ka dogara da ranka, dogara da Allah. At-ta'alluqu billahi, at-thiqatu billahi. Wa fi khutbati al-haja, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi kafin wa nastaghfiruh. Wurin wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ai to tsaye da za wa min sayyi'ati a'malina. Wa yaqulu Muhammad ibn Abi Bakar ibn Abdul Qadir Ar-Razi. Wancan kenan ainihin abin wanda aka yi magana. Wancan mu'jamul me yake da suna? Inda aka ɗauko shi Alwajiz. Wannan kuma ga shi Muhammad ko bin Abi Bakar Abdul Qadir Ar-Razi ya ce zaka ko? Zakatal mali, zakar dukiya. Ma'rufa wannan. Kaga wannan haɓakawa ne da tsarkakewa. Wa zaka malahu taskiyatan adda anhu zakatahu. Ya ce da musu zakarsa kenan. Wa zaka aidan madahu. Da biyu akan ce zaka an yi yabo. Wala tuzakku anfusakum. Wa qawluhu ta'ala wala tuzakku wa tuzakkihim biha ko tuzakkihim biha. Wannan tuzakkihim biha qalu tutahhiruhum biha kenan. Wa zakkahu aidan akhadha zakatahu, ya karɓi zakarsa tsali abin wa tazakka ay tasaddaqa kenan. Intaha maganan shi. To bi ma'ana akhar, akwai wani ma'anan banda ma wannan, fa inna taskiyatan nafsi, shi dai abunda ake magana tsarkake rai ko menene sai ta rai, tanqiyatuha zai zama tsarkakewan kenan. Wancan ya ce masa ta'adiluha ko? To wannan ya ce wancan ta'adiluha wa iqamatuha ala tariqil mustaqimi, wannan kuma aini ma fa inna tazkiyatan nafsi tanqiyatuha min kafati shawa'ib al-aliqati, tsarkake ta daga gaba ɗayan wani ainihin dafi da ya rataye da ita. Shawa'i duk wani tarkace da iratu da ita a zaki ce a wanke su a tsarkake su a batta ita kadai ɗinta. Sawa'un kana shawa'ibu a ƙa'idiyya, wannan tarkace na aƙidodi ne, au shawa'ibu amaliya, ko wannan tarkace na ayyuka ne, au shawa'ibu akhlaqiyya, ko wannan wasu tarkace ne na al'adu na tarbiyya. To dole a ciccire waɗannan abubuwa, a ciccire abin da ya rataye da ita na aƙida, a ciccire abin da ya rataye da ita na aikace-aikacen al'ada, a ciccire abin da ya rataye da ita na al'adu na tarbiyya irin na al'ada, duk a cire a batta madararta sai yadda Allah ya ce. Kasuwar kunan za ta yi albarka. Wato abu ya yi kama da noma. Dole dai an shuka masara a cire jazama a kashe ta, a cire wane ne, a bar zallan masaran kai ƙananu ƙananu ma a ciccire su a bar guda ɗaya tak.
To shine za ta ba da fa'ida. To mutum ba zai albarka ba addini sai ya cire duk wata al'ada, sai ya cire duk wata aƙida, sai ya cire duk wani aiki da gargajiya a tare da shi, ya bar ran nan ita kaɗainta. Nan ne litarbu haza nafs. A wannan rai sai ta samu haɓaka ta ɓangaren addini, ta ɓangaren imani, ta ɓangaren gamsuwa da Allah. Wa takhruju min hayyizin nafsil ammara, ta fita daga zagayen rai ammara bisu'i hatta tasila ila martabatin nafsil mutma'inna. Ita ce za ta shiga aljanna. Wadkhulu fi jannati ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna ila akhir ma qala Allah. To mutum ne da kansa zai mayar da ransa mutma'inna. A yanzu tana nan al'amaratu bisu, al'adu sun shiga ciki, gargajiya sun shiga ciki, aƙidun banza sun shiga ciki, mugunta tana ciki, mu'amaloli na mugunta, zalunci dai da jahilci na ciki. Mutum ya share waɗannan duka gaba ɗaya, ya maishe ta mutma'inna, ita ce ɗai za ta je aljanna. Ta yanzu ko kafin ku yi magana, in haka ne akwai aiki a gaban mu. Ko akwai aiki a gaban mu? Don rayukan nan namu ba tsarkakakku ne ba, sai yasa mafi yawancin abubuwan mu bai miƙewa. Duk abin da za a yi shi da irin wannan rai wankakka, ina tabbatar maka za a ci nasara da shi. To yanzu mun ji wannan a taƙaice ta'arifi ne na taskiyatun nafsi, ta'arifin taskiya, don ya kamata muna karatu muna sanin sa. Lugatan, istilahan. Istilahi ma ya ba mu guda biyu wanda dama shi ake nema, ta'adiluha ko kuma a ɗauka tanqiyatuha ko tanqiyatuha. A da ta'adiluha da tanqiyatuha zai zama guda ɗaya. In an saita ta an tsarkake ta, wani bai kore wani ba. To yanzu ga mu anwa'ut taskiyati. Shi kansa aikin taskiyan nau'i nau'i ne. Ma'ana a ainihin shi mai tsarkake kansa, tsarkakewan wake tsarkakewa, tun da mun ji tsarkakewa, abin da ake so ran nan a miƙar da ita, abin da ake nema ran nan a tsarkake ta daga duk wata al'ada ko. To waye zai wannan aiki? In kun gane amsa, in an gane tambaya sai mu je mu samu amsa. Yanzu an yadda rai mai ake nema a gare ta? Miƙar da ita ko da ko kuma tsarkake ta, ko kuma a haɗa guda biyu, a miƙar da ita, a tsarkake ta ko. To waye zai wannan aiki? A tukuna sai ka ji, sai ka ce masa shi bai tambayi ya faɗi. To mu je littafin zai faɗa mana waye zai yi wannan aiki, mayar da ran nan miƙaƙƙiya kuma a tsarkake, ta je ta yake ce duk wata al'ada. Waye zai wannan aiki? To ba mu amsa. Ita ga amsa. Wa nastati, mana ce za mu iya an nukhrija, mu tsamo mai yin aikin nan, min al-istiqra'i, bayan dogon karance karancen karaɗewa. An gane istiqra'i hujja ake ka karance dokokin musulunci dukkan, ka je ka zagayo matsalar, a gane ce wannan abu ya ka canza kasa. Dalili istiqra'i ne, istiqra'u tam, akwai istiqra'u naqis. To labudda wannan yana da bukatan istiqra'u tam. To don haka nan za mu iya samar da wanda zai yi wannan aiki ta ina? A minal istiqra'i. Bi anna taskiyata, wannan tsarkakuwa, yumkinu an tuqassama tabaqan lil muzakki, wajen mai yin aikin taskiyar, ila arba'ati aqsam. Wato wannan aiki na tsarkakuwa, a miƙar da rana a tsarkake ta, hanya huɗu ne zai iya tabbata ta hanya guda huɗu. Kila ma sai an tara su duka, la'alla ɗaya zai iya wadatarwa. Wa hadhihi al-aqsam tattadihu jaliya, suna bayyana a sarari, min nususil kitab al-aziz, ta nassosin alqur'ani mai girma. Wa hiya kattali, Ra'aytu as-sinful awwal tazkiyatu rabbi lil abdi. Ayo na fili yake. Tsarkakewan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga wannan bawa. Don wannan aiki da wannan wullan ran nan kai in ba Allah ne ya sawa mutum hannu ba, ba za ta gyaru ba. Da ba gani masu wayan ana magana tsarki ne ce kai ma ni na rasa yadda zan yi dare da a wajen sallah. Na rasa yadda zan yi. Idan na kafa ta na zo na ajiye ta, sai in tsince ta taso ta ne. In sake dawo da ita sai in tsince ta taso ta ne. Ka zo za ka yi sallah, ka auna ga ka a gaban Allah, ka kabbara kana kallon Kaba, kana kallon mai Kaba, ka yi kabbara, kana neman buɗi, kana magana da shi, kana Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Ko ka kana magana da Allah. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal maghribi wal mashriqi wal maghribi. Wala sai ka tsince kanka a rijiya kana jan ruwa. Aran ka janyo ruwa guga ya tsinke. Ko kenta yadda kai magana nan da Allah kakka bar wurin har ka gama sallah. To amma sai ka tsince kanka ka tafi guga ya tsinke, ka je zaka ɗauko zabari ka nabe zabari babu. Sai ka tuna kana sallah, sai ka sake dawo wurin Allah. Kai Allah da haƙuri yake. Yana kallon wani haka. A'a, wannan kayi wannan ka gama can sai ka je zuciyarka ta tafi noma. Ko ka kabbara sallan kana me can sai ka tuna wani faɗan da kuka yi da kai da matarka. Kana cikin sallar ka jefar da shi ka sake zagayowa sai wani abu ya sake dawowa ta sulle ta can ta ƙi tsayawa ya zan yi da ita ne. To haka take. To a nan ya dai ka ce ya Allah ka kafa min ita. Za ka kai matsayi inda a ce za ka tsaya ka sa Allah gaba in ya kafe ta za a iya yin sallah ka gama baka san ma da kowa ba. Ba ana maganan bayin Allah ba, akwai wanda ina sallah fa kibiya ta wuce da rabin rigarsa. Shi bai ma ji ba. Saboda tsabar ya shagaltu da Allah. Wani yana sallah ɗaki ya faɗo masa. Bai ma sani ba saboda ya tara ransa ga Allah. Wani ina sallah kawai sai dai aka ga jini na zuba a fiskarsa, zirna ko ya kafa masa cizo yana jan jini har jini na zuba a cikin jikinsa bai ma ji ba. Yanzu ko kiyashin in yi biyo ka sai ka matsa daga baya ka ma kashe wannan kiyashi, sai kuma kiyashin ƙarya ma sai ka je ma shi ma ya sake tahowa sai ka sake shafa. Ba tsoron Allah.
Shi wannan aikin da muke yi yana daga cikin zaluncin ta da jahilci ne ko?
Eh, zaluncin da jahilcinsa.
Duk yana ciki.
Ina ciki. Ba wannan ai kaga zalunci ne ko jahilci. Yanzu kana durƙushe a gaban sarkin Zaria kana iya waiwai. Ai ka gani, amma da ka san Allah ya fi sarkin Zaria. Ka dubi Allah. Idan kana gaban shugaban kasa, hatta za ka gaisa da shugaban kasa sai an ce ga inda za ka sa hannunka. Manyan shugaban kasa ya zo, manyan mutanen da aka zaɓa za su gaisa da shi, sai ka ga sai an biyo security sun biyo ta baya sun sa hannunka ɗaya a baya, ta riƙe hannun kaka Alaji, riƙe hannun kaka Alaji. In shugaban kasa ya da ka ce masa sannu shugaban kasa. Sai dai in shi ne sako hannu ce ya Alhaji Manu, sannan yi maka haka, to lokacin kana da dama ka ɗauko hannu, security ba su isa su hana ba. Amma kana motsa hannunka ta baya ka za gani ƙarshen ta wani ya cafke ka. To amma a gaban Allah ma na sai ga mutum ina sa rashin sanin Allah ya janyo jahilci ya kawo shi. Da muna sanin gaban wa muke, wallahi mutum zai iya sallah na haɗe ga wata tuna komai ba. Ba ka ga wani na alwala ina kuka ba? Ina alwala ina kuka, me ya faru? Yace ina tuna wanda zan je tsaya a gaban shi. Ina tuna wanda zan je tsaya a gaban shi yanzu. Tun daga alwala ke kuka. To wannan zai zo ina iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ransa je wani wuri. Ai dama ilimi ba fassara da ilimi ba, sanin gaban wa kake. To don haka nan wannan ina ciki. To wannan ina ma nake? Ba a kashe ba na ana maganar taskiyatu rabbi ko?
Tsare mu. Magana? A. To Allah ka tsare mana, Allah ka tsaya mana. Idan Allah ya wanke nan, ba mamaki sai ka ga kana nema ka zama wani tamkar Abubakar Abubakar. Tamkar wani Imran ibn Husayn. Tamkar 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 ga sunan da dama wa'inda suka yi wannan abun nan din. A sinfu Thani cikin mai yin sarka taskiyatul rasuli. Wannan ma tarbiyyantarwar manzon Allah. Shi ma akwai tsarkakarwar manzon Allah. Annabi na bawa mutum training ɗin da za ka manta komai. Ya ba wa sahabbansa. Wannan walaisa muraduna almadahu, wannan ba na yabo ne ba, tunda ko sa akwai taskiya ma nan yabo. To wannan ba yabo ne ba, a'a, taskiya ne za a ji fasarsa, ma'anarsa tarbiyya, koyarwa, horo irin na annabi. Yana ba da horo. In kana bin hadisin za ka iya samun wannan ta hanyar annabi. Kun sa abun ba ƙarami ne ba. Na uku, a sinfo thalithu, taskiyatul abdi li nafsihi. Bawa shi kuma ya bawa kansa horo da kansa. Bawa taskiyatul abdi li nafsihi, bawa nan ya horar da kansa da kansa ga wannan ran. Kaga dama ana magana muzakki ne. A sinful awwal la rabi, taskiyatul abdi lil abdi. Ka samu bawan Allah daga cikin bayan Allah ya baka tarbiyya, ya horar da kai yadda za ka gyara kanka da kanka har ya mayar da kai, ya canza ka daga mutum mutumi ka koma mutum. Da haka nan na sai yanzu hankali ya koma gaba, to yanzu ya ake wannan abu? Wannan abu yana neman daɗin bayani. Shi ma malam bai ban maganin haka ba. A ci gaba da binta. Yanzu ga na ɗaya. A sinful awwal, taskiyatu rabbi lil abdi mimma la shakka fihi. Cikin abubuwan da ba kokanto a cikinsa, anna hadha sinfa, wannan ɓangare, huwa ajalluha. Horarwar Allah gabawa ba wa a'azamuha ala al-itlaqi. Wala nastati'u an nujadila fi dhalika. Wannan ba mu da ikon jan fi dhalika wala jarama. Ba mamaki ba ne ba idan qulna innal asnafa thalasa, sauran kashin nan guda uku da suka rage, taskiyatu ar-rasuli da taskiyatul abdi da taskiyatul abdi lil abdi, ma hiya illa imtidadan lissinfil awwal, ci gaba daga kashin farko ne, daga can suka tsaro. وما كانت هذه الأصناف كلها، وإنم بانغروري بسو كسانشي با، إلا بوجود الصنف الأولي، sai an samu na farkon can. Haka an ba da salafi annahu qala li talmizi, wani daga cikin magabata yana faɗa wa ɗalibinsa, ma tasna'u bish-shaytani idza sawwala laka al-khataya. Ya zaka yi da shaitan in ya zo ya ƙaƙara maka kai sabon Allah? Shaitan da yake fisgarka da ka saba wa Allah. A ba da misali, ka wani shaitan na mutum yake ce maka zo mu shiga gidan kallo, ana ƙwallo ana, ya za ka yi da shi? Ko a'a, shaitan ɗin ya same ka da daga kai shi zai shiga gidan kallon nan, kaga kallo, kaga wanda yau da tim kaza da tim kaza ake bugawa, kuma gashi a nan ana yi. Shaitan yana neman ka ka shiga, ya za ka yi da shi? Qala ujahiduhu, zan yaƙe shi in ki. Qala fa in ada. Ka san in kai yunkuri kan yaƙe shi sai ya bakka, sai sake dawo maka, ai yau kaɗai ne. Sannan shi ma ka ƙi sai sake dawo mata wata hanya. Qala ujahidu. Qala fa in adafa. Qala ujahiduhu ya Ustaz. Qala hadha yatulu alayka, zaka daɗe kuna yi. Ara'aita in mararta bi ganamin fa nabbahaka kalbuha. In ka je zaka wuce awakan masu kiyon awaki, karen gawakin nan ya taso ma, ya za ka yi?
Aw mana aka min al-uburi, ko kuma suna kan hanya, karen masu awakin nan ya hana maka wucewa ta kan hanya, don zai zo ita kan hanya, shi ina ganin wurin awakin su ka zo, kai kuma wucewa za ka yi. Mata sana'u ƙala ukabiruhu, zan yi faɗa da shi. Au arudduhu juhdi, zan kore shi iya ƙarfi na. Qala hadha yaqulu alayka. Wato za ku kada ɗaya baka wuce ba. Maimakon ka wuce a minti 5, kana iya awa 1 baka wuce ba. Don karan nai na iya dawo bayan ka. Ka ɗaga ƙafa ya cike ka. Kaga dole ka juya. Ya sake dawa ta bayan ka. Ku yi ta dawura, ka kai masa duka ya zulle. Ta ci gaba ya kama ta zarar. Ya za ka yi? Kai kuma kana son ka wuce akan gari. Walakin ista'in bi sahibil ganami. Ka nemi taimako da mai dabbobin nan. Ya kufu sai tare maka karan nan. Ina masa tsawa za ga ya dawo ya kwanta. Ina murkusu so. To shedan in ya taso maka, ka gaya wa Allah. Shedan na taso ma aiki kaza ta zo, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam, ko bacci kake? Gashi idon ka ya buɗe, kana cewa bari in huta. Ya za ka kore wannan shedan? Ai kai isti'aza ka manya. Za ka ji ashe ma ba bacci kake ji ba. Ashe ma lafiyan ka kalau. A'udhu billahi ya nafsu qumi. In mu amamaki, in ji Rabi'atul Adawiyya. To idan ka irin wannan yunkurin, gaba ɗaya za ka tare shi. Wannan shine maganin shaitan, neman tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi al-mathalul a'la. Amma babban misali ya tabbata ga Allah. Fa inna hadhihi al-asnaf, wa inna bangarori kam tambasiqu min as-sinf al-awwal, suna tasowa ne daga wancan kashi na farko, tazkiyatur rabbi. Walillahi dar mutarrif. Allah jikan mutarrifu. Haythu qala nazartu fa idha ibn adama mulkan bayna yaday Allah azza wa jalla wa bayna iblis. Yace na tsaya na yi nazarin ɗan adam, sai ga ɗan adam yashe a tsakanin Allah da tsakanin shaiɗan. Allah na kiran shi na bashi umarni, shaiɗan na kiransa na bashi umarni. Faman sha'a an ya asiyahu asamahu, an ya asimahu asamahu. Wanda Allah ya ga dama sai ya sa masa shamaki tsakaninsa da shaiɗan ɗin nan. Sai kaga mutum ba zai bi shaiɗan ɗin ba. Wa in tarakahu, in Allah ya bar mutum, zahaba bihi iblis. Iblis ko zai wuce da shi. يقول الحق تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. ما أبوتا إيماني kada ku bi tsare-tsaren shaiɗan. Wato nan har shaiɗan bai aiki kara su ne, yana da plan, yana da tsari, yana aikinsa da tsari, yana da tim nasa masu taimakonsa. Ya kuma fitar da tsarin. Allah kuma ya gaya mana tsarin, ya ce kun ga kada ku bi wannan tsare-tsaren shaiɗan ɗin, har ya nunnuna masa tsare-tsaren. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk mutumin da ibi wannan tsari na shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shaitan fa, ka lura, umurni ike da aikata alfasha. Shaitan fa yana umurni da aikata dukkan abubuwan da Allah baya so. Kaku kenan kada a bi tsarinsa ko ƙaƙa, shaitan shaitan ne. Walau la fadlullahi alaikum, in banda ba don akwai wani taimakon Allah da ya akan ku ba, wa rahmatuhu, ma zaka minkum min ahadin. Ba ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka. Ba wanda zai gyaru. Babu ɗayan ku da zai gyaru abadan. Walakin Allah yuzakki man yasha. Allah ke miƙar da Ke tsarkake wanda ya ga dama. Wallahu sami'un alim. Mahallu shahid ba wancan. Wa yaqulu ta'ala alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Baka ga mutanen nan da suke wanke kawunansu ba, suke yabon kawunansu? Nan ya zo a babin yabo. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ke saita wanda ya ga dama, wala yuzlamuna fatila. Wa yaqulu ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab. Lalle mutanen nan da ke ɓoye abubuwan da Allah ya saukar na littafi, masu ɓoye ilimi. Wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suna masu sayen yan kuɗi kaɗan da wannan abu, suna karɓan yan kuɗi kaɗan su ɓoye gaskiya. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Wa'annan ba abin da suke ci a cikin su sai wuta. Da itibaru inda za su koma. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Kuma Allah ma tabaraka wa ta'ala ba zai zanta da su ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim. Kuma Allah ba zai saita su ba, ba zai wanke su ba. Wala hum azabun alim. Wa qawluhu ta'ala walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Ko wacce aya ce ta bayan nan? Ma zaka minkum min ta farko kenan ko? Walaula fadlullahi alaikum ta farko kun gani ta? Ma zaka ma fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha'u wallahu samiun alim. To wannan za a yi dama nan ne mahallin shahidi ne. To shi ne ke ce wannan aya, qala al-hafiz Ibn Kathir a tafsirinta, walaula huwa yarzuqu man yasha'u tauba, in banda ba dan Allah na azurtar da wanda iga daman tuba ba, war ruju'a ilaihi wa yuzakki nufusa, yana tsarkake rayuka min shirkiha, daga shirkansu, wa fujuriha, da lalacewansu, wa danasiha, in banda ba dan Allah ya sa hannu ba, wa ma fiha min akhlaqin radi'a, da abun da yake a rayukan na halaye na karanta, wa kullum bi hasabihi, kowa daidai da abun da yake yi, lama hasala ahadun li nafsihi zakatan wala khaira. Kaga wannan wane za a sa shi ba shine na wancan na Allah ba ko tazkiyatul rabbi lil abdi? Ina fata an gane, dan ya ce kowanne yana da ayoyi. Tazkiyatul abdi lirabbi, ai kaga yayi daidai da wannan ayan, walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Ko sannan kuma ku dubi fassarar da ya fassara Ibnu Kathir, ya sake tabbatar da wannan ayan haka take, ya ce laula huwa yarzuqu man yasha'u tawbata war ruju'a ilayhi wa yuzakki an-nufusa min shirkiha wa fujuriha wa danasiha wa ma fiha min akhlaqi radi'atin, kullum bihasabihi, lama hasala ahadun li nafsihi zakatan wala khaira. Ashe in kaga mutum ya gyaru, Allah ya gyara shi. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi. Don haka mafi yawan samun saiti, yawan samun gyaruwa, yawan samun nutsuwa, to malam na wurin Allah. He isa kun ga gaba ɗaya sai a dinga roƙon Allah, ya Allah ka gyara mana zukatanmu. Amma kuma muna haɗawa da aiki, muna yin duk abin da ya ce ɗin nan mun yi, muna ilimi mai amfani, sannan muna aikata aiki na umarni, sannan muna roƙon Allah, sai kaga Allah ya ɗora mu akan waɗannan zukata da muke so mu kai kansu ko rayuka. Walakin Allah yuzakki man yasha. Kun ga duk inda alaƙan karatun, ai min khalqihi, wa yudhillu man yasha. Allah na ɓadda wanda ya ga daman batarwa, wa yurdihi, ya halaka shi fi mahalikin dalali, a mahalakan bata wal gai. Wa qawluhu wallahu sami'un, ai sami'un li aqwali ibadihi. Allah na jin maganganun bayinsa. Duk inda mutum ya je ya faɗi magana, ko a gari ko a wajen gari, ko da daddare ko da rana ko a mina ne dai, to Allah fa ya ji shi. Li aqwali ibadihi, alimun biman yastahiqqu minhum al-huda wad-dalal.
Shi ya san wanda ya cancanci shiriya daga cikinsu da wanda shi ɓatacce ne. Akan dai wannan aya. Wa yaqulu az-Zamakhshari rahimahullah. Walaula anna Allah tafaddala alaikum. Ba don Allah ya taimake ku wa bi taubati. Shine walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. In banda ba dan Allah tafaddala alaikum, yayi muku kyauta bi taubatil mumahhisati, tuba mai wankewa, lama tsara minkum ahadan a akhirin dahari, da ba ɗayan ku da zai tsarkaka tsawon za rayuwar shi ba zai iya gyaruwa ba. Min danasin ithmil ifki, na dottin zunubin ƙarya, da tunda asalin kalman ko asalin ayan tana magana kasafi wa Aisha ne, sai dai al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Walakin Allah yutahhiru at-ta'ibina, sai dai Allah na tsarkake masu tuba bi qabuli tawbatihim idza mahduha, idan sun tsantsanta tuban. Wa huwa sami'un bi qawlihim alimun bi dama'irihim, ya san abun da zukatansu suka kunsa wa ikhlasihim. Shi wancan Ibnu Kasir, wannan Az-Zamakhshari, duk kuma akan wancan aya. Kuma gaba ɗaya in an yi istikra ya tabbatar da Allah ke tsarkakarwa. Kaga ya daidai da maganar Mutarrif, ga mutum kwance tsaka ko yashe tsakanin Allah da shaitan. Wanda Allah ya ga dama sai ya sa masa barkuwa, wanda Allah ya ƙyale shi shaitan ya ja kayan shi. Wa yaqulu Shaykh Ahmad As-Sawi Al-Maliki rahimahullah: هذا يفيد أنهم تابوا وطهروا وهم كذلك إلا عبد الله بن أبي فإنه استمر على النفاق حتى هلك كافرا. Su wanda suka yi wa Ummuna Aisha ƙazafi, wannan yana ba mu fa'ida annahum tabu, da sun tuba, sun tuba, wa tahharu, sun tsarkaka, an musu bulala. Kaga kaman magana mai magana da zo azzalumi in an masa hukunci ko ya zai iya, ana iya gane ya tuba. Shi yana ce masa kai an ɗauki dogon lokaci. Ai kaga su ma wa'ancan ɗin haka aka yi. Bayan da aka yi musu bulala, aka sa su a gaba, aka ga eh lalle sun yi nadama, kuma sun yi abu da suka yi, sun yi kukan da za su iya yi, sun ba da haƙurin da za su iya badawa, sun koma sun ci gaba da sun goge, sun cije, sun ci gaba da ayyukansu. Kaga a nan mu ma mun san Allah ya karɓi tubansu, ya ba mu labari ya karɓi tubansu. Kaga to ya za mu yi mu gano wanda bai tuba ba? Za mu gane yau da gobe. To da can ma yayi magana, to ya za mu gane ya tuba ko bai tuba ba? Yau da gobe zai nuna mana. Kaga asuma wa yana Abdullahi bai tuba shi, Abdullahi dan Ubayyu, kuma an gano bai tuba ba, hatta an ba da labari ya mutu kafiri, duk da lokacin ana samun wahayi. Ta ai mutane ma sun san kulle-kullen da yake bai bari ba, kulle-kullen da yake wa annabi, har tun da yan ce ya tuba, ga mu'amalarsa yau zalla ta'rifannahu fi lahnil qawli, kuma hatta lahnul amali. Wata rana ɗan shi sai da ɗan shi annabi ya sha ruwa, ba za ya karɓe ruwan. Wanda daman annabi an kawo annabi abu, kowa na son ba yunwa ne ba, ba kishi ne ba, amma ana son ragowar na annabi yana da albarka. To saboda haka nan ana abu na yana dawa, yana zuwa kawai da ya karɓe ruwa sai ce, manzon Allah, na so da ya bani wannan ruwan gaba ɗaya, zan kai wa babana ije ya sha, kila Allah ya sanyaya masa zuciyarsa ya daina gaba da kai. ‘Ya'yansu ba munafunci, ba munafunci, su sun riga sun yadda da annabi. Tun da shi ya riga ma ya ce annabi, in za ka kashe babana ka bani umarni, saboda ina da kishin uba, don haka zo ma da kanshi kawai. Ya ce a'a, ba za a kashe shi ba. Ya karɓi ruwan, ya ce baba, ga ragowar ruwan annabi, ka sha, kila Allah ya sanyaya zuciyarka, ya buɗa ta, ya ganar da ita annabi na kirki ne, annabi kaza ne. Ya zazzage shi, ya ce da fi tsarin uwarka ka kawo mamma an yafi. To kaga wannan ba nan ba an gano bai tuba ba. An ga za ka iya ganowa ai malam mahama tubul tuzhirhul ayyam, haka masu iya magana suka ce duk inda.
Ya kai da ɓoye-ɓoye, yau da gobe zai tona shi. Kai mai ɓoyewa, kada ka yi zaton za ka iya ɓuya, Allah sai ya banka ka. Don haka nan dama za ka gane ka karyo ka shiga cikin jama'a, ka zo ka kama addinin nan. Addinin nan bai iya karyuwa, sai dai kai ka karye ka mutu kuma a ci gaba da addini, sannan kuma ji a samu sakamako. To da ma mutum Allah gane da shi ya karyo ma ya daina ma tunani addinin nan dole ne, addinin nan kuma gaskiya ne, kuma ba mai iya rusa wannan addini. Allah ya riga ya tsaya masa. Kakkace kana karɓar yan kuɗi kaɗan a yi tsada da kai, ganin wannan ɗan albashin da kake ce ana saka ka shirya mugunta kaza, ka shirya makirci kaza. Wallahi la yahiqu makaru sayyu illa bi ahlihi. Mai tona ramin mugunta, in ji wani mawaki ma yana ce ku gargaɗi mai tona ramin mugunta. Wallahi ka gama tona ramin mugunta kan ka zai kare, addini kuma zai ci gaba. Ko da ka tona wani ya faɗa ciki ya kare ya mutu, za ka zo ku sadu a gaban Allah. Don haka nan wannan yake cewa ce haza yufidu ko annahum tabu, suwa wanda suka yi ummunan kasafi, wa tahharu wa hum kadhalika illa Abdullahi ibn Ubay, sai Abdullahi dan Ubay. Fa innahu istamarra ala nifaqi, ya ci gaba akan munafuncinsa hatta halaka kafira. Ai sa kaga yan shi ana bayan shi, yan shi ana yabon shi har gobe, suna cewa abin da ya faɗi shine iri-iri a lakcocinsu, a maganganunsu suna faɗin wannan magana. Kaga jama'a ne yan ra'ayin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, haka Ubay ibn Salul. Wa yaqulu Zamakhshari fi mawdi'in akhar fi qawlihi ta'ala balillahu yuzakki man yasha. Wannan ta suratul nisa'i ne. Allah na shiryar da, na tsarkakar da, miƙar da wanda iga daman miƙarwa. I'lamun bi anna tazkiyatallahi hiya allati ya'taddu biha. Nan sanarwa ne, tsarkakarwa Allah fa ita ce wanda ake kirgawa da ita. Man yahdihillah fa huwa al-muhtadi. To saboda haka nan har yanzu dai muna cikin nukuta ta nawa? Ta ɗaya. Me ma ma'ananta? A tazkiyatu rabbiku lil abdi, tazkiyatul rabbi lil abdi. To wannan ayoyi sun tabbatar mana da haka. Wannan aya sanarwa ne bi anna tazkiyatallahi hiya allati ya'taddu biha, la tazkiyata ghairihi, banda tarbiyyantarwa waninsa. Li'annahu huwa al-alimu biman huwa asalul litazkiyati, shine wanda ya san da wanda yake tushe ne na tsarkakuwa. Wa ma'ana yuzakki man yasha, ma'anan yana tsarkakar da wanda ya gada, yuzakkil murtadina, yana tsarkakar da wanda iya yadda da su min ibadihi. Allah ka zaɓe mu, ka yadda da mu don ka tsarkake mu. Allazina Arafa minhum zaka, wanda isan su masu albarka ne, fa wasafahum bihi. Nan a ainihin waye Zamakhshari ko. Wa yaqulu al-hafiz Ibn Kathir fi tafsir qawlihi ta'ala wala yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Akwai ta baya? Eh? Eh? Aka tana sama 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 ne wannan kusa kusa ko. Wala yukallimuhum Allah ko yawm al-qiyamati wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. To Ibnu Kathir na cewa wannan aya, wa dhalika li anna Allah ghadabanun alaihim, saboda dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fusata a kansu. Don me? Li'annahum katamu, sun ɓoye gaskiya. Wa kad alimu, sun sani, fastahaqqul ghadaba, dan haka suka cancanci fushin Allah. Fala yanzuru ilaihi, kwata kwata Allah ba zai kalle su ba irin kallon rahama. Wala yuzakkihim, Allah bai shirya su ya saita su yadda za su yi albarka. Ay yuthni alaihim wa yamdahuhum, a ce yayi yabo gare su.
Bal yu'adhibuhum azaban alima. Wallazi nastati'u al-khuruj bihi. A taƙaice dai bayan wannan dogon tafiya a cikin ayoyin nan, abubuwan da za mu iya fita da shi min aqwalil a'imma, wallazi narahu, shi malamin kenan. Anna ta'rif al-hafiz Ibn Kathir. Ta'rifin Hafiz Ibn Kathir aktharu shumuliyya. Ya fitaro abubuwa da yawa. Falaqad na taskiyan kenan. Falaqad jama'a baina daffatayyat ta'rifi. Cikin ɓangarorin ta'arifinsa ya tattaro ma hawa wakafa, abun da ya taro ya wadatar. Walidhalika nastati'u alqawla bi anna tazkiyatullahi. Za mu iya ɗauka mu ce kenan za a ce tazkiyatullahi nukuta za ku ga wahida fawqa ukhra tutamathalu fi qabuli tawbati war ruju'i ilayhi. Tana tattaruwa ne wajen karɓan tubar Allah da komawa zuwa ga Allah. At-taubatu hiya ruju'u wa tazkiyatun nufusi, da tsarkake rayuka, min shirkiha, daga shirkansa, wanke ran, kaga ciccire ala'iku ɗin nan kenan da suka rataye da ran, wa fujuriha wa danasiha wa ma fiha, da abubuwan da ke cikinta, min akhlaqin radi'atin kullum bi hasabihi. Wannan shine ta'arifin Ibn Kathir. A kun tuno shi a can baya, duk da karatun ne da yawa, ya kamata a ce duka wannan ta'arifatu haddace haddace. Wannan shine tarifin ya maimaito mana da shi. Yanzu tarifin da ya fi ko tarifin da ya zaɓa a cikin tarifan malamai shine wannan layi ɗaya da rabi. Ko in an ce menene taskiya istilaha, ya ce tutamassalu fi qawli tawbati war ruju'i ilayhi wa tazkiyatun nufusi min shirkiha wa fujuriha wa danasiha wa ma fiha min akhlaqi radi'atin kullum bihasabihi. Wa min hadith Zaid bin Arqam radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Wato da dama du'a'o'in annabi ya shirya mana yadda za mu shirya. Yi isa kullum ka yi du'a'in annabi, wato ya fi kai naka wanda ka tsara. Dai ka ga wannan du'a'in mun haddace shi. To amma ba mu yi zaton yana ɗauke da wannan lodin ba na taskiyatun nafsi. Ashe da wanda annabi yake yin wannan du'a'i yake ce mana mu yi shi don mu samu cancantan taskiyatun nafsi, don mu rabauta, don kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Yana cewa ya Allah, ati nafsi taqwa, ka ba wa raina taqawanta. Kaga wannan taskiyatul lahi ke taskiyatul rabbi ne yake cewa ya mai abu ma yake lillahi. Allah ka ba wa raina taƙawanta kuma zakkiha. Allah ka miƙar da ita, ka tsayar da ita, ka kafa ta, ka dawwamar da ita. Anta khairu man zakkaha, kai ne fiyayyen mai gyara ta. Anta waliyuha wa maulaha, kai ne majibincinta, kai ne mai gidanta. Ai kaga wannan addu'a Aisha ko ba za ce a ina ne ba. Allah ya saki yin ba iyaka, duk inda kai abin yayi, ba adadin kafa kafa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ai tun farko ilimi mara amfani bai maganin jahilci. Za ka ga mutum ga ilimi, kila ma yana ɗauke da kwali na ilimi, amma ka kalle shi ba addini tare da shi, ba mu'amala tare da shi, iyakarsa kwalin sai surutu. To Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ina neman tsarinka daga ilimi mara amfani. Ina neman ilimi mai amfani wanda zai kawar da jahilci. Kun san duk abin da aka saba wa Allah da shi sunansa jahilci. Wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta tsoro.
Wa min nafsin la tashba, da ran da ba ta koshi. Wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Ikramata rahimahullahu: aflahat nafsun zakkaha Allah. Ran da Allah ya tsarkake ta, wannan rai ta rabauta. Wa khabat nafsun agawaha Allah. Ran duk da Allah ya halaka ta, wannan rai ainihin ta halaka. To kaga wannan ai da wancan hadisin da wannan asarin, tazkiyatur rabbi lil abdi kenan. Shi isa ake cewa kusan wannan lamba ta farkon nan, Allah ke tsarkake bawa, shi ya fi yawa. Don haka ya wajaba mutum ya allaku da Allah nan, at-ta'alluqu billahi, as-siqatu billahi. Wa an Muhammad ibn Amr bin Ata qala: sammaitu ibnati Barra. Muhammad ya ce na sa wa ‘yata Barra, mai ɗa. Faƙalat li Zainab bintu Abi Salama, Zainab agolan gidan Annabi, take ce, ah, kasa mata Barra, inna Rasulallahi naha an hadha ism. Annabi ya hana irin wa'annan kantama kantaman sunaye. Wasammitu Barra, ni in ji Zainab sunana Barra. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tuzakku anfusakum, ko daina yaban kanku. Yanzu wanda ina naɗawa kansa, kila ina da ake ce masa baban addini, tauraron addini, ranar addini, ginshiƙin addini, bardan addini. Kana raye kana ji ana gaya maka wannan magana, yaushe ka zama bardan addini? Ai kaga wannan yaban kai ne. Ce wanda ko waɗannan da ake ce musu Shekul Islami, ba a rayuwarsu ake gaya musu ba. Inda a rayuwarsu zai kace masa Shekul Islam, ƙarshen ta sai fata fata da kai. Ga Muhyiddin, Imam Nawawi, ba a gaya masa Muhyiddin yana rayu, mai raya addini. Duk wanda ya gaya masa wannan fata fata yake da shi, sai dai bayan ransa da ɗalibansa ke gaya masa. Sai shi wala tuzakku anfusakum. Allah anfusakum. Allahu a'lamu bi ahli albirri minkum. Allah ne ya san masu imani daga cikin ku. Ga kunan dai a zaune, amma Allah ya san ku. Faqalu: bima nusammiha? Qala: sammuha Zainab. To nan dai abin da ke tabbatar mana tsarkakewar Allah Tabaraka wa ta'ala. At-tazkiyatu rabbi lil abdi ko? Wa an Abdurrahman ibn Abi Bakr qala: athana rajulun ala rajulin. Wani ya yaba wa wani. Inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ku duba inda za ka ga mutum a zauna a gabanka a dinga zumbuɗa maka yabo buhu buhu. Wani ma da kanka kake faɗi. Haka yan jariduna suna son su halaka ka, eh, su kira ka, ai muna bin tarihin malamai ne, don Allah ka taimake mu, ka ba mu tarihin ka, jama'a sai koyi da kai. Kai yanzu ka kai abun koyi. Gaskiya ne, a ina kai karatu? A'a, don Allah sunan ka ma tukuna, kabilarka, sunan ubanka, sunan uwarka, sunan kabilarka, kirgo mana malamanka da kai karatu a wurinsu. To faɗa mana kai kuma irin ƙwazon da kake da shi, da irin hazaƙarka, da irin addininka, da irin ibadarka. Wai ko kana sabon Allah? Sai ya to ai to ai to ai to shikenan, ya ba da amsa kenan, baya yi. Duk a haɗa rubuta maka wannan. Me tazkiyatun nafsi ba wannan ba? Kun mutane suka ce za su zo su rubuta tarihinka, sun shirya su halaka ka. Ko ɗalibin ka ne ce zan rubuta tarihinka, to halaka kai zai. Ya hasabu annahu yusinu suna. Saboda haka nan asana rajulin ala rajulin inda nabi. Wani mutum ya raba wani mutum ga wajen Annabi, fa qala: wailak, qata'ta unuqa sahibika, qata'ta unuqa sahibika. Kai tonka, ka yanke wuyan abokinka, ka kashe abokinka, mu muke cewa. Miraran sun makala: man kana minkum madihan, duk wanda koda zai faɗi abun alheri akahu, La mahalata, wurin ya kure sai ya faɗi. In ya faɗi, falyaqul ahasibu fulanan wallahi ha wallahu hasibuhu. Ina jin da yawa ne kaza ne, amma Allah ne mai masa hisabi. Wala uzakki ala Allah ahada. Ahasibuhu kaza wa kaza. In kana ya alamu zalika minhu, in ya san wani abu daga gare shi haka. Asinfu sani. Ba ku shirya ba. Ya kamata a ce wani mun samu gwada guda biyu. Eh? A bari ya ga gobe ba zo da shi. Amma kamar yanzu muka fara, kamar ba mu fara ba. Sai dai Allah ya yi wa wanda muka samu din albarka. Allah ya ba mu iko mu gyara, domin takabburanci da wannan san yaban kai ɗin nan, da yadda muke yaba wa kanmu, da yadda muke neman sunan mu ya watsu, da yadda muke so a yabe mu da abin da ba mu aikata ba. Malam, Allah ya wa da su. Sai dai Allah ya fitar da mu daga wannan abun nan. Amma dai nafsun nan al'amaratu bisu'i, lalle mai hattara akan tazkiyatun nafsin nan. Allah ya taimake mu. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.